An ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar National APC Youth Congress na jihar Katsina da na ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar. A ranar Talata 8 ga watan 11 na shekarar 2022 aka ƙaddamar da shugabannin a ɗakin taro na sakatariyar ƙaramar hukumar Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa a lokacin taron, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin Kabir Usman Amoga, cewa yayi:
Wannan ƙungiya mai albarka, babu ƙaramar hukumar da bata tashi ta gabatar da kanta ba. Sabanin abubuwan da muke ta cin karo da su, za ka ga an ce ƙungiya ce ta jiha, amma in ka diba structure sai ka ga structure gaba ɗayanta ta Katsina Senatorial Zone ce. To, kan ido na, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Katsina, kowa ya gabatar da kanshi, na gani da idona, wanda daga nan ma har na yi makin cewa su sun haye screening a kwamitin. Na ji daɗin wannan abun ƙwarai da gaske, saboda yanzu aikin da muke kenan, kuma an ba mu kwana 6 mu gama. A mai girma shugaban ƙaramar hukumar Katsina, wa'annan mutane tsakani da Allah, dama tashin farko kake gane mai gaskiya da mara gaskiya, kamar yadda na faɗa. To, alhamdulillahi, jawabi ya gabata da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Katsina, Alhaji Umaru Damale, wanda tsakani da Allah a sai dai wanda bai san shi ba, amma tun yana ma'aikacin gwamnati, shi kullum gidan shi kamar gidan ɗan siyasa. Ba mazaɓata ce mahaifar shi ba, amma mazaɓata gidan shi yake. A lokacin na sani ko waɗanda ke da mukami a cikin gwamnati, political appointment, ba su yi shi tara mutane ba da kyautata musu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abinda nake ƙara kira da ku yanzu shine, dama na samu takardar ku a campaign office, mun yi magana da state organizing secretary, kuma ina bin ta yanzu. Abubuwan sun yawa, amma ina ta ƙoƙarin ya kasance an kirawo ku da wuri, saboda ku ne ke da halartattar ƙungiya cikakka ta jihar Katsina.
Shi ma a nashi jawabin, uban ƙungiyar kuma shugaban ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aminu Ashiru Ƙofar Sauri, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Umar Ismail Damale, cewa yayi:
Wannan tafiya ya sa mata albarka, ya albarkance ta ganin da wa'anda suke cikin wannan tafiyar. Kuma ya bani sako na gaya maku cewa wannan tafiya sai an yi haƙuri, sai an jajirce tun daga sama har ƙasa, ganin cewar a tafiya ce mai albarka, mai haske, to mutane da dama suna nukura da ita. To saboda haka sai an jajirce, kuma ya tabbata har ga Allah jajirtaccen ne suka haɗu, baya da matsala da tunanin cewa za a samu akasin abin da yake tunani a kan shi na alheri. A daga farko, coordinators da aka yi wanda za su tafi ƙananan hukumomi, za su koma su je kuma su yi coordinators na kowane ward up to polling units. To nan aikin yake. Tsakani da Allah sai an tsaya an diba an ga wa'anda za su yi aikin nan su wane ne, saboda ka san yanzu za ka zo kana tafiya da bara gurbi, baka san bara gurbi ba ne ba. To amma da ganin huskokin da ke tafiyar, to sun san aikin nan, sun san sana'an nan, ba yanzu aka fara ta ba. Saboda haka ba sai an gaya masu hanyar da za su bi ba, dama 'yan hannu ne. Mu ne muku fatan alkhairi. Ubangiji, yanda Allah ya kawo korin nan lafiya, Allah kowa ya maida gidan shi lafiya.
Shi ma a nashi jawabin, babban coordinator na ƙungiyar na jiha, Abdulkadir Salisu Funtuwa, cewa ya yi:
Kai maganar structure na ward, wanda kowane ward coordinators sun, local government coordinators sun ba su dama su je su ɗauki ward coordinators, wanda za su je su kuma su ɗauki polling unit coordinators. Sannan daga nan sai mu ga akwai form ɗin da za mu fito da shi daga baya, wanda za mu ba kowane local government coordinator zai ba polling unit coordinators, members ɗin da muke so mu samu a kowane polling unit.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron, daga cikinsu akwai sakataren ƙungiyar Faruk Suleiman, shugaban gudanarwa na ƙungiyar Nura Mamman, wakilin ɗan takarar sanatan shiyar Katsina Umar Faruk da dai sauransu. Taron ya samu halartar Honorable Mustapha Ƙofar Bai, ɗan ƙungiyar na ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.